Nisabi a gold, kuɗinka ya kai zakka. Idan kuɗinka ya kai nisabi a azurfa, kuɗinka ya kai zakka. To yau ‘yan uwa, yau sai aka samu siyasa ta shiga kuɗaɗe na duniya gaba ɗaya, sai akwai wanda suke juya akalan kiman kuɗaɗe. In sun ga dama kuɗi kaza ya tashi, in sun ga dama kuɗi kaza ya faɗi. Sai suka yi amfani da wannan daman, sai aka ɗaukaka kiman gwal, aka karya kiman azurfa. Sai ya zama da dai asali dinari 20 da dirhami 200 mutaqariban ne, suna kusa da juna ne. Yau sai aka kai wannan ɗin nesa, dinari 20 a yanzu sai ya zama ya haura miliyan 18. Dirhami 200 kuma har yanzu yau ɗin nan ma na buga baya wuce miliyan 2 da wani abu. Sai aka ɗauke hankalin mutane gaba ɗaya, aka mai da su wajen gwal, aka daina ma lissafin azurfa. Sai a ce kuɗinka bai kai nisabi ba. Mutum yana da kuɗi miliyan 15, sai a ce bai kai nisabi ba, babu zakka a kan shi. Saboda me? Sai a ce ka je ka buga dinari 20 nawa ne. Sai a ce yan uwa, ka je ka buga dinari 20 nawa ne. Idan ka buga dinari 20, in ka buga dinari 20 ɗin nan, yan uwa, a yanzu zancen da muke ya haura miliyan 18. Sai kuma dirhami 200n sai ya zama ya yi low, bai wuce miliyan 2 ba ko miliyan 2 da wani abu, yana tsakanin miliyan 1.900,000, miliyan 2.200,000. A wannan shekaran a haka yake daurani. Sai gaba ɗaya aka ɗauke hankalin mutane akan azurfa, aka mai da su kan gwal. Gwal ɗin aka tsadada shi, sai aka ce babu zakka a kuɗinku. A halin kuma ma'aunin nan guda biyu ne. Allah ya ce allazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah. Sai aka ɗauki ɓangaren gwal ɗin aka tsadada shi, aka karya ɓangaren azurfan, sai aka ɗauki hankalin mutane aka mai da su wajen gwal ɗin. Sai ka ga yanzu mutum yana da miliyan 15, sai a ce babu zakka a kuɗinka. Sai a ce ma ai nisabin dinari 20 ne, bai kai dinari 20 ba, babu zakka. To yan uwa, wannan ba ƙaramin hallaka ba ne, ba ƙaramin hallaka ba ne. Lalle lalle ne mutum in yana da jari, yanzu misali a garin da wannan kaf, a ce ka kama mana masu miliyan 18 takwas, mutum 18, sai dai yanzu wani isa ba mu sani ba. Ƙwarai kuwa, miliyan 18 takwas, mutum 18, duk ban san dai garin nan da yake akwai masu kuɗi, wallahu alam, amma gaskiya ba ƙaramin abu bane. To yanzu shikenan sai a zauna babu zakka yan uwa. Ma'anan zakkan nan fa in ka duba, ma'anan zakkan nan in ka duba fa, taimako ne na kanka, kai kanka da za ka yi zakka. Khuz min amwalihim ko sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Sai aka hana ka wannan abin gaba ɗaya, aka ce babu zakka a dukiyanka. Saboda Allah ba cuce ka ba. Saboda haka yan uwa, lalle lalle ne, lalle ni kam abin da nake gaya wa mutane, in kuɗinka ya haura miliyan, ka yi zakka kawai, tunda abin ya zama siyasa. Wani dan akwai, ina jin bai wuce shekara 2 ba da muka buga dirhami 200 ɗin 800,000 da wani abu ne. Yanzu ne ma ya kai, yau ya kai miliyan 1.900 da wani abu, kusa da miliyan 2. Yanzu Allah kaɗai ya san wayanda a 'yan shekarun nan ba sa zakka, miliyoniyoyi an ce musu kuɗin su babu zakka. Saboda Allah wannan ba halaka ba ne? Gaskiyar lamari, nan filin maulidi ne, amma abin da ya shafi addini da ya tinkaro mutane, lalle lalle ne, dole ne a faɗakar da jama'a. Sannan yan uwa, da na ce dama abu biyu ne a yanzu.